Tabbata gare ku masu sauraro, sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yaddan mai kowa mai komai, ni zan riƙe akalar shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin namu yau za ku ji batutuwa da dama da suka haɗar da.
In dai har aka amince maka ka shigo, to ya kamata ka tsare wannan amana.
Kafin a ce mutum expert, ai akwai procedure. Kila shi ma malami ne na zaure da Ubangiji ya sa ya tashi ya koma ya zama professor.
In ka ga abin da zai samu kan lissafa dukiyarsa, duk wata in zai ci miliyan 5 sai shekara 70 bai cinye ba.
Akwai batun wani matashi da ya garkuwa da kansa kuma ya karɓi kuɗin fansa.
Sai na kirawo ƙanina a waya, na ce da shi an kama ni, da haka ana buƙatar kuɗi 100,000, gaskiya kuma canza murya ne.
Ko a ina ne? Masu sauraro, ku biyo mu.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari, za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Makarantar AMT Learning Center ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu son koyon Turanci da aikin jarida. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, tun daga kan 'yan boko masu son bunƙasa Turancinsu, kai har ma da waɗanda ba su taɓa shiga boko ba. A ɓangaren koyon aikin jarida kuwa muna da ajin Diploma in Mass Communication, ingantaccen kwas da zai koya muku aikin rediyo da talabijin, kai har ma da newspaper. A AMT Learning Center akwai ajin da ake koyar da sana'ar haɗa sola a gida da kamfani komai girman su. Masu son koyon kwamfuta ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa akwai ajujuwan koyon kwamfuta, ku iya sarrafa ta tamkar wanda ya haɗa ta. Za ku iya sayan fom a kantin Garba Karfa da ke Na'ibawa Zaria Road, ko a makarantar wacce ita ma take a Na'ibawa Zaria Road. Za a fara karatu a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Domin ƙarin bayani a kira 08027808267 ko 08144642270.
A faɗa a cika sai ɗan kawu. A madadin ofishin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, na farin cikin gayyatar kafatanin al'ummar Tarauni zuwa wurin gangamin duba masu fama da rashin lafiya tare da ba su magunguna kyauta. Honorable Hafiz Kawu ya tanadi ƙwararrun likitoci musamman a ɓangaren idanu da na ƙwaƙwalwa har da likitocin haƙora. Za a fara wannan gangamin duba marasa lafiyar kyauta a ranar Lahadi 26 ga watan nan da muke ciki tun daga ƙarfe 7 na safe zuwa 6 na yamma a Islamic Center da ke unguwa 3 a ƙaramar hukumar ta Tarauni. Wannan saƙo ne daga ofishin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Comrade Honorable Hafizu Ibrahim Kawu.
Makarantar MMI International English School na sanar da dukkanin ɗaliban da suka sayi fam na shiga makarantar. Za a fara karatu ranar Asabar 1 ga watan Januwari shekara ta 2022.
Sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma, duka a ranakun Asabar da Lahadi, public speaking, English grammar, literature. Kada ku bari a barku a baya, maza ku hanzarta ku samu wannan tallafi na makarantar MMI International English School. Kuɗin fam kadai zaka biya ₦2,500 kacal. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa hukumar makaranta ta biya maka. Sa'an nan muna da VIP class ga manyan mutane, wato aji na musamman. A yanzu haka zaka samu fam a number 3B Royal Plaza 2, daura da gidan man Total da ke kan titin Zoo Road, kwanar Hausawa, titin masallacin Murtala. Ko ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679. Wannan tallafi ne daga hukumar makarantar MMI International English School.
Shirin Baba Suda na wannan rana, Asma'u Sadiq ce za ta yaye kallabinsa, amma fa da karatun labarai a taƙaice. Asma'u, gare ki.
Shugaban ƙungiyar masana cimaka Kwamarar Awal Musa ya ce sama da kaso 90 na yaran jihar nan na fama da cutar yunwa, wato tamowa. Kwamarar Awal Musa ya bayyana hakan ne yayin gangamin duba yara tare da basu magani da kuma abinci mai gina jiki da ƙungiyar ta yi a ƙaramar hukumar Kunci a yau Alhamis. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da kuɓutar da mutum 48 daga cikin mutane 70 da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Muhammad Jalige ne ya bayyana hakan ga manema labarai da yammacin yau Alhamis. Shugaban ƙungiyar cibiyar magungunan gargajiya na Musulunci ta Kano, Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, ya ce kamata ya al'umma su duka koyi da halayen magabatanmu da suka shuɗe domin zama ababen koyi a cikin al'umma. Mai Gida Kacako ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Wannan Rayuwa na nan gidan rediyon Dala FM wanda ya gudana a safiyar yau Alhamis ɗin. Asma'u Sade daga sashin labarai.
An gaida Maman Safna. Da haka ne kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigo rahotannin shirin na ranar Laraba wanda ya duba kan yadda kowa yake nasa hutun, ma'ana dai tusa. Daga bakin jakadan Suda Ma'azu Musa Ibrahim, muna sauraron ka.
Sakon farko na Sagir Saga Yargaya ne wanda ya ce, to masu tusa idan za a yi sai a koma gefe. Haba saurayi, ka rasa inda za ka saki tusa sai gaban budurwarka, lalle an ji kunya. Sako daga Khadija Muhammad Rijiyar Lemu. A nashi saƙon Ibrahim Abdullahi Getso cewa yayi, a gaskiya tusan lukutaye ta fi wari. Ita kuwa Maryam Sharaɗa cewa ta yi, tusa a gaban mutane ba kunya ba tsoro, gaskiya ba da ni ba. La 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 la, akan tusa kuke ta cece kuce, to ai dole kowa yayi. Daga Umar Na'ibawa, idan ku har na yi tusa a gaban saurayi ba ko zai ƙara gani na ba sai an yi sati guda. Sako daga Maryam Ilyasu Hotoro, tusa a gaban budurwa lalle fa an ji kunya. Daga Abba Tasu Wudil ƙofar yamma, ita kuwa Fatima Kwanar Ganduje cewa ta yi, to ai tunda kowa yana yi babu batun kunya, sai dai kawai idan zan yi na koma cikin gida. Gaskiya ni dai ba zan iya yin tusa a gaban saurayina ba. Sako daga Momin Hajiya, bana barin ta ta fito saboda tsaro, dabaru kawai nake na tashi. A cewar Salisu Fage, tusa kuma to ai cuta ce, gwara na fitar da kayata na huta. Sako daga Nafisa Sheka.
An gaida Ankul Ma'azu, da fatan kuma ana kulawa. Jigon rahotannin shirin na wannan rana batu ne da a iya cewa lamari ne da ya zama ruwan dare gama duniya, ko kuma mu ce son zuciya ɓacinta. Masu sauraro, yau dai batu ne na son zuciya, amma dai irin wacce ake yi a wuraren taro wanda suka haɗa da gidan biki, gidan suna, wani sa'in ma har gidajen rasuwa. Domin kuwa da yawan mutane idan sun san mutuwar tamu ce ta yamu bayi, ba za ka iske ko kare ba, balle bil adama. Amma idan aka ce farar gawa ce, yawan 'yan zaman makokin yakan zarta 'yan harabar gidan makokin. Idan kuwa muka dawo kan batun yadda ake zuwa gidajen biki a yi wa ciki tab har ma a ƙunso a taho da shi, babu ruwansu da abincin zai wadaci waɗanda aka gayyata, ko tunanin za su iya haɗuwa da waɗanda suke jin kunyar su ma bata taso ba, wala Allah siriki ko sirka, saurayi ko kuma budurwarka. Kuma duba da yadda ɗabi'a ta zama ruwan dare gama duniya, na neman ya sanya wasu ba sai an gayyace su ba za su wanke kafafunsu su tafi gayyar soɗi domin a je a baiwa ciki. Allah ya kyauta. Akan batun dai mun tuntuɓi ɓangarori guda biyu, ma'ana maza da mata, kasancewar kowannensu yakan yi. Mai sauraro, za mu fara da ɓangaren mata da fatan ba za a ce son kai ba ne.
Kuma maybe zan tafi da shi gida, zan ji kunya wayya zan sa wani abu a cikin jaka na in tafi da shi gida. Maybe zan iya aika wani ya bani a waje ko ya bani ta baya, because ina jin kunya kamar ni kaɗai ake kallo a wurin event ɗin.
Su ma kuma zan ba barin su muka yi ba, domin kuwa su ma mun ba su damar faɗin ra'ayinsu akan batun.
Ni idan na je biki bana karɓar take away saboda gani nake uwa abun kunya ne a tare da ni. Wani lokacin kuma sai in haɗu da waɗanda nake jin kunya, abin da yasa bana karɓa.
Bana ɗauka ko da ciki na ya cika, nakan ɗan yi ƙoƙari dai in ɗauki ko ɗaya ko biyu dai ka sa albarka, sai dai ko ruwa nakan ɗauka in tafi da shi, kuma bana jin kunya saboda wasu da yawa suna yi a wurin, suna yi fiye da haka ma.
Wasu kan danganta hakan yana da alaƙa da halayyar ɗan Adam, wanda hakan ta sanya ba mu yi ƙasa a gwiwa ba muka tuntuɓi masanin halayyar ɗan Adam da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, domin ji daga tasu mahangar.
Akwai wani masani na zamantakewa da ake kira Karl Marx, ya yi bayani a wani tiyorin shi na surplus value. Ya ce za a wayi gari wata rana mutane kawai bayan sun samu buƙata abin da suke buƙata yanzu yanzu, kullum ya za a yi su tanada su ci gaba da tarawa, ko da ko na kusa da su bai samu ba. Babban farin cikin su shine ya za a yi su gansu da abubuwa da yawa a hannun su. Shi yasa zaka ga yanzu ko mukami ne mutum ya samu, zaka ga yana tara kuɗin. Wani in ka ga abin da zai samu kan lissafa dukiyarsa, duk wata in zai ci miliyan 5 sai shekara 70 bai cinye ba, amma duk da haka yana ta buƙatar kullum haƙoran ya za a tara. Wannan shine abin da Karl Marx ya magana surplus value.
Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske kan mahangar addinin.
In dai har aka amince maka ka shigo, to ya kamata ka tsare wannan amana. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kar ku zo kuna ha'intar amanar da kuka amince wa junanku. Cikin Suratul Anfal, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yake cewa yawanci mumini duk wata ɗabi'a da ka gan shi da ita, to akanta aka halicce shi ko kuma akanta aka gina shi ya taso akanta, amma banda ha'inci da ƙarya. Mutane sai su lura, su kiyaye, su gane bambanci tsakanin abincin da in ka ɗauka ka tafi da shi baka cutar da kowa ba, kuma wataƙila ma waɗanda suka shirya cin abincin ko walimar ko bikin za ma su so haka.
Wannan batu dai na daga cikin batutuwan da muka wallafa a shafinmu na Facebook, wato Dala FM Kano, wanda kuma Jakada Buhari Isa ya leƙa domin ɗauko kaɗan daga cikin ra'ayoyinku.
Abdulrahman Waziri ya bayyana ra'ayinsa da cewa maganar Allah mata sun fi haka idan wata ta je gidan taro ba ta girki da daddare, yayin da Rabiu Ɗahir Rabiu a nasa ra'ayin ya bayyana cewa ni dai na fi ganin mata sun fi maza domin har fashin yin abinci suke a gidajensu ko da ko mai gidan ya ba su abin da za a dafa. Tabbas mata ne kan gaba wajen kwasar abinci a gidan biki, domin kuwa dama ba za ta koma gida da wuri ba saboda wannan abincin da take harin kawowa gidansu. Sako daga Idris A. Mukutar. Yayin da a nata ra'ayin Sakina Umar ta bayyana cewa gaskiya maza ba sa yin wannan ɗabi'a sai dai mata. Sakon Abdullahi Idris Sarki Kibiya inda ya ce a gaskiya mata sun fi wannan ɗabi'a. A gaskiya na ji daɗin wannan batu saboda mutane yanzu son zuciya ya musu yawa, sai ka ga mata da yaranta shida da mijinta an gayyace su biki sai su ce ba za su dafa abinci a gidansu ba, na gidan biki za su ci su yi guziri. Allah ya raba mu da son zuciya, amin.
An gaida Ankul Buhari. Wannan labari dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda masu sauraro muke karɓar saƙonninku akan lambar waya 08091144995. Muna dakon ku. To idan muka je ga batun shari'ar da gwamnatin jihar Kano ke yi da Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa zargin ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama. A yau kotun ta ci gaba da sauraron shaida na huɗu wanda malami ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Ahmad Murtala. Kafin daga bisani babbar kotun shari'ar musulunci mai zamanta a Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ta ɗage ƙarar zuwa 6 ga watan Janairun sabuwar shekara mai kamawa, wato ta shekarar 2022. Allah ya ara mana rai da lafiya. Sai dai tun farko lauyan wanda ake tuhuma, Barista Muhammad Awal, ya yi suka kan shaidar, inda ya bayyana wa kotun cewar tunda shi shaidar ya bayyana cewa yana da ƙwarewa akan ilimin hadisai, to ya kamata ya gabatar da takardun shaidar ƙwarewar tasa a gaban kotu. Daga bisani kuma kotun ta yi umarni a zamanta na gaba farfesan ya kawo masa shaidarsa ta zama masanin a hadisai. Haka zalika wanda ake tuhuma ya bayyana cewar wai 'yan jarida suna jirkita labarin, ba sa faɗan gundaren abin da yake wakana a cikin kotu, ko da yake ko a baya alkali Ibrahim Sarkiyola Ya gaya wa Abdul Jabbar Kabara cewa duk wanda ya yi musu ba daidai ba yana da damar da zai shigar da ƙara a kansa. Bayan fitowa daga kotun ne kuma Jakada Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da lauyan masu gabatar da ƙara Mamman Lawan Yusufari San.
Gabatar da shaidarsa akan wato hadisan nan da ake zargin shi wanda ake tuhuma ya fassara su ba daidai ba, ya shigo da kalaman batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna cewa waɗannan hadisai babu wannan kalamai na batanci da shi wanda ake kara ya ce akwai. Ya nuna cewa wannan kalamai kagar su aka yi, babu su a cikin wannan hadisan da ake magana akai.
Shi ma lauyan kariya Barista Muhammad Awal ya yi martani.
Har yanzu ba mu yadda expert ba ne. Daga farkon magana in kuka lura na tashi na ce a'a, ni sai na gan takardar da ta nuna lallai expert din ne. Kafin a ce mutum expert ai akwai procedure. Kila shi ma malami ne na zaure da Ubangiji ya sa ya tashi ya koma ya zama professor.
Da wannan ne kuma za mu leƙa ofishin kasuwanci mu karɓi talla. Alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk laifin mai gida ne, sai da na faɗa mai, sai da na nanata mai. A masu ba da gidajen hayan nan akwai mayaudara, akwai matuta.
Salamu alaikum, yar uwa, me yake faruwa kuma daga kina kuka?
Wannan kukan na dole ne yaya.
To faɗa min me yake faruwa kenan?
Wallahi abban na wanne duk ya jawo mana. Na gaya mai a cikin masu ba da gidajen hayan nan akwai matuta. Ni na san a cikin su daman akwai 'yan zaune gari banza. Gashi yanzu ya saka mu cikin tas.
Kai ƙarya ne fa wallahi.
Ya za a yi a ba da hayan gida ba mu sani ba.
Sai kun fito daga gidan nan wallahi. Ai nawa gidan wallahi tun da Alhaji.
Salamu alaikai. A'a, ya na ga gidana ne kaman ana yaƙi. Yaya Sade? Yaushe ka zo?
Zuwa na kenan yanzu wallahi tallahi na tarar da Asma'u tana kuka. Nace a'a, me yake faruwa ne? Tace matsalar dillalan nan ne wallahi. Ashe shi wanda ya baku gidan ma bai ma san masu gidan ba.
Gashi yanzu masu gida sun ce lallai lallai yanzu yanzu sai mun tashi mun bar musu gidansu.
Sai da na gaya muku daman in kuna neman gida ku je gurin Alhaji Kosawa.
Kosawa? Wane ne kuma Kosawa?
Alhaji Kosawa kenan wanda yake ba da hayar gidaje da kuma shaguna bisa gaskiya da kuma amana a kuma cikin farashi daidai da aljihu.
A lallai yaya zuwan ka yayi rana. Dole mu garzaya wurin Alhaji Kosawa. Kosawa Investment Limited.
Makarantar Jammaji Academy ta kusa kammala ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke unguwar Tarauni a birnin Kano. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi da safe. Masu sha'awar shiga su garzaya ofishin Jammaji Academy da ke Tal'udu Randa Bawul domin sayan fom da yin rijista. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Har ila yau makarantar ta Jammaji Academy ta buɗe rassa a garuruwan Bichi da Ɗanbatta da Rano da Tudun Wada Ɗan Kade da kuma garin Daura da ke jihar Katsina domin sauƙaƙawa al'ummar da ke zaune a waɗannan ƙananan hukumomi da kewayensu. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon turanci tun daga tushe, sannan akwai babban aji domin waɗanda suka iya magana da turanci amma suke son ƙara ƙwarewa. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, sannan akwai certificate idan an kammala. Waɗannan tsare-tsare ne da aka samar domin matasa da manya, maza da mata. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Ranar muke jira yau gashi ta zo.
A karan bana me kika ɗauko wannan karan kuma?
Yo ai dole ma ka ce a karan bana ɗaurin auren ne gashi.
Na su waye kuma a yau?
Yo karantu wallahi ban gane ba.
Ina takardar?
O in mutum ushan ne.
To, tsamaje ni da ajama na fi iya yi musu da wannan Hausar.
To bari ku ji, iyalan marigayi Alhaji Salisu Isiyaku da na marigayi Alhaji Khalid Idris su da suke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen shaida ɗaurin auren 'ya'yansu.
Zan kaɗe ɗan ango Faruk Salisu Malam Iya da gimbiyar amaryarsa Aisha Khalid Idris, wanda za a yi a ranar Lahadi 26 ga watan Disamba shekarar 2021 da misalin ƙarfe 10:30 na safe.
To sai a ɗunguma masallacin Juma'a na Murtala da ke unguwar Hausawa inda za a ɗaura auren kenan. Muna murna.
Allah ya ba da ikon halatta, amin summa amin. Sanarwa daga ƙanwa amarya Zainab Khalid.
Na baka kaina har ma jikina, wallahi kai ne abin yabo kullum dare har safiya.
Makaranta na nemi ilimi baba.
Shahararriyar makarantar nan wato Ashakur English and Computer Academy, wacce ta saba horar da ɗalibai akan rubuta jarabawar JAMB, a yanzu haka ta shirya tsaf domin fara ɗaukar sababbin ɗalibai wanda za su rubuta jarabawar JAMB ta shekarar 2022, domin ba su kulawa ta musamman akan jarabawar ta JAMB ta hanyar yi musu lesson da kuma CBT training akan kwasa-kwasai da ɗalibai za su zana jarabawar a kansu har na tsawon wata 3 kafin ɗalibi ya zana jarabawar ta JAMB. Duba da yadda jarabawar ta koma akan na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, domin ɗalibi ya samu makin da ake buƙata da kuma samun ingantaccen ilimi wanda zai taimaka masa har zuwa jami'a. Makarantar na nan a Sabon Titi kan hanyar zuwa Gaida, gida mai lamba 3 na Isa Store saman Bene, ko a lambar waya 08024010036 ko 08022764729. Fam kyauta ne ga ɗalibai 50 da suka fara rijista. Maza a hanzarta kafin a cike gurbin.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin da Baba Suda zai ɗora. Shi kuwa wani matashi zargarsa aka yi da yin miƙa har kuma ta wuce kansa, domin kuwa kulle kansa ya yi, wai da zummar an yi garkuwa da shi. Ga jakada Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da cikakken rahoto.
Matashin da ya ɗan garin Kwankwaso mai suna Hayatu Musa ɗan shekara 25, an zargi cewa ya ɓuya ne a unguwar Kanwa da ke ƙaramar hukumar Madobi, wanda ya kira ƙanansa ta wayar tarho yayin da ya shaida masa cewar an yi garkuwa da shi, inda kuma ya nemi kuɗin fansa har kimanin 100,000, sai dai kuma daga bisani ya yi sassauci inda ya ce a bashi 70,000, kamar yadda matashi Hayatu ya bayyana da bakinsa.
Zai can wani ɗan daji haka sai na ɗan ɓuya, sai na kirawo ƙanina a waya, na ce da shi an kama ni, da haka ana buƙatar kuɗi 100,000. To da ƙarshe shine aka ƙayyade a 70,000. Gaskiya kuma canza murya ne, sai na faɗi inda za a zo a ajiye wannan kuɗi. Da aka zo aka ajiye su, ni kuma sai na zo na ɗauki wannan kuɗi sai na yi amfani da su ta hanyar ɗauko mai da nake yi. Gaskiya ni ba kama ni aka yi ba, ni kawai na shirya yadda dabaru na yi wannan abun nan.
To waye zai ba da kuɗin kenan?
Mahaifina ne.
Dama yana da kuɗi ne?
Gaskiya ba shi da kuɗi, ba daidai ba ne. Baba iya haƙuri, na tuba, in Allah ya da kan ba ta sake faruwa.
Malam Musa da ke garin Kwankwaso shine mahaifin matashin mai suna Hayatu, ya bayyana cewar ya yi matuƙar mamakin ganin abin da ya faru.
Kace suna buƙatar kuɗi, an ce da 100,000 za ba, amma yanzu a rage 30,000, 70,000 za a bayar. To aka shiga aka fita aka haɗa 70,000 ɗin nan, aka ja kai kuɗin nan, shi kuma ya je ya ɗauka. To sai daga baya kuma aka bayyana cewa shi ne ba wani ba. Wannan abu ban ji daɗinsa ba da imin haka.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa dai shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya bayyana cewar za su ɗauki matakin da ya dace akan matashin.
Yanzu haka dai yana babban sashen binciken manyan laifuka, wanda zan ce binciken ma kusan ya kammala. Muna amfani da wannan dama mu ji hankalin al'umma, musamman wanda suka fiye son kuɗi. To idan mutane ba su sani ba su sani, garkuwa da mutane babban laifi ne, saboda haka al'umma fa a kiyaye sosai.
To da fatan Allah ya shiri zuri'a baki ɗaya, amin. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To fa, wannan shi ake kira da ƙarshen duniya, sannan sanu. Da haka ne kuma za mu je ga jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul domin shigowa da fannin namu na
A wannan makon, fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanake kan wani abu da akan yi amfani da shi. A wani lokacin ma har ado akan yi da shi, kama daga ƙayata ɗaki da kuma kyauta ta girmamawa da dai sauransu. Sai dai al'umma da dama kan yi amfani da shi ne ba tare da sun san sunansa ba. Hakan ne yasa shirin Baba Suda ya zagaya cikin al'umma. Ko shin menene tum a ƙasa?
Wani abu ne kamar mangwaro ake ciro shi a jikin bishiya.
Kamar mutum ya zo ya faɗi a ƙasa ya tuma da ƙasa.
Wani abu ne dai wanda ake yi da kulu, zaki ga ana sa shi a hannun kujera ko a ƙasa.
Sun ana faɗa tumur Musa mutum da ƙasa ma.
Zan da iya cewa jifa ne tuma ƙasa.
Wata dattijuwa da ta ga jiya kuma take ganin yau, Hajiya Umma Manaja, ta yi mana bayanin yadda tum a ƙasan yake da ma amfanin da ake yi da shi.
Saƙa ce ta ulu da kwarashi ɗaya, wasu kuma suna yi da kwarashi biyu, litinfis kenan. Wani za ki ga mai kusurwa huɗu, mai kusurwa shida da mai kiliya. To idan aka yi shi za a samu ulu kalar da kake so, za Aka yi shi haka mai faɗi, wani za a yi shi dogo, wani kuma za a yi shi zagayayye rawul haka. To idan aka gama za a yi masa ado, za a yi kamar tuta haka a tsakiya a shimfiɗa. Kuma shi mafi akasari ta ma ƙasan an yi shi a da amarya ake wa in ta yi abinci ko kuma an yi alibidi da yake ana rufewa, kamar an gama abinci an jera mai gida a faranti, to za a rufe, shine misalin girmamawa za a kai.
Da fatan al'umma an ji an kuma nishaɗantu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
To an gaishe ki na Aisha, ko kuma in ce Indodo, kuma da fatan mutane musamman ma waɗanda ba su san tumaƙasan ba an ji kuma an ƙaru. Da haka ne shirin Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa. A madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo shirin ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki kuwa shi ya sanya min idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai shi ne jagoran shirin, Hassan Mamuda Ya'u, kamar kullum shi ya sada da ku kuma ya tace shirin har ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah ka kare mu da lafiya, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da jihar mu baki ɗaya. Allah ka ji kan iyayenmu, waɗanda ba su rasu ba, Allah ka ba mu ikon kyautata musu, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.